Gamayyar haɗin kan manoman Maraɗi ta ƙaddamar da wani muhimmin taro a cikin fadaminsu da ke bayan makabartar Ƙofar Yamma a nan Maraɗi, taron da ya samu halartar ɗumbin manoma manya da ƙanana. Ko menene wannan taro zai fi mai da hankali gare shi? Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar sun yi mana ƙarin bayani.
To, wannan taro kama faɗakarwa ce muke yi ga manoman na jiha don su ɗauki abin aikinsu da mahimmanci, saboda ko gwamnatinmu kullum kiran da take a kula da noma da kiwo don mu tsere ma wasu abubuwa. Yanzu muna taron ne wannan don shirye-shirye na ayyukan da ke gabanmu yanzu na damuna, da kuma in damuna ta wuce mu yi anticipate mu shiga aikin rani.
Idan muka samu goyon bayan abokan aikin manoma da makiyaya, haka za mu samu ga hukumar mu ta gargajiya da ta gwamnati don a kiyaye tsaron dukiyoyinmu cikin mu cikin shigawu. To shi ne makasudin haɗa asasa ga ƙungiya. Abubuwan da muke so mu yi don cin unhwanin abin da muke yi da yau da gobe ɗayan mu.
Shin kowace irin ƙaruwa ce manoma mahalarta taron suka samu?
Saboda so muke mu haɗa kanmu, a san mu ko suwa ne, mun fara taka mataki wanda muke tunanin za mu zan wani abu a gaba. Fata na ƙasata ta amfana da abin da nake yi.
Wanga wuri da wanga ƙungiya da aka ƙawata, mun yi kowa murna saboda Allah ne. Mun fara ganin amfanin ta sosai. Na farko yanzu ko abin da kai da gona kai ka da shi.
Haɗin kai ne na manoma. Sannan shi kuma duk in ana son a ci nasara sai an haɗa kai. Na biyu, mun ga amfanin tsaro kenan tun ma ba a yi nisa ba. Na uku, ana tunanin yanzu a nan gaba za a mace amfanin shi. Kenan na manoma suna da inda za su kai abin su saida da daraja. Kenan maimakon baya yadda in abin aka yi shi yayi yawa a dinga lalacewa, ba mu da wurin ajiya.
Duk da wannan ƙungiya bata shekare da kafuwa ba, ƙungiyar na da manufofi kala-kala na kawo canjin ci gaba don samar da sauƙi ga manoman jihar ta Maraɗi a rani da damuna domin amfanin jihar da ma ƙasar Nijar baki ɗaya. Mansur Sani, Almansur TV.